11 ga watan Ramadan, hijira 1447, daidai da 28 ga watan Fabrairu, miladiya 2026. Karatunmu da za mu ci gaba na yau kamar kullum daga nan babban masallacin Juma'a na Kano, wanda sai Abu Abbas bin Sheikh Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu zai karanto mana ayoyin Alƙur'ani mai girma daga cikin suratul Isra'i, sura ta 17, aya ta 100, wanda zai mana fassara cikin harshen Hausa Sheikh Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض. Wannan ya zo amsa tambayar da suka yi a yinna a iza kunna izaman wa rufatan a yinna lamabusuna khalqan jadidan. Bayan mun mutu mun zama kasusuwa mun diddige, yanzu sai kuma a sake tashi mu zama sababbin halitta. Sai Allah ya amsa musu tambayar da wata tambaya: awalam yara wannan la allazi khalaqa as-samawati wal arda qadir. Shin yalla waɗannan ba su gani ba ne, waɗannan kafirai da ke mamakin tashin kiyama? Yarau annan laha, sani Allah, allazi khalaqa as-samawati wal arda, wanda ya halicci sammai da ƙasai, bayan kuma la khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas walakin aksara an-nas la ya'lamun. A antum ashaddu khalqan am as-sama? Banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aqtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da zalika dahaha. Wanda ya halicci sammai da ƙasai kan yana tambaya, yana cewa halittar sammai da ƙasai ya fi halittar mutane. Su kansu mutane in sun ga kansu, suka ga faɗin sama da tsawonta, suka ga faɗin ƙasa da suke ta gudu a kai, ba sai an ce musu halittar sammai da ƙasai ya fi su ba. Yana tambayar su: a antum ashaddu khalqan amis sama? Inda halitta na da wahala, yin kaza ya fi kaza wahala. Yanzu da ku da sammai, da ku da sama, waye fi tsanani? Waye wanne ne halittarsa ya fi tsanani, zai fi wahalarwa, inda za a ce ma akwai wahala? Banaha, haka Allah ya gina ta, ya ɗaukaka wato ginshiƙin, ya ɗaukaka gininta, ya ɗaukaka gininta, sannan kuma rafa sauka masa ya kuma daidaita ta. Wa kashe lailaha, ya rufe darenta, wa akare duhaha, ya fidda hantsinta. Wal arda ba'da zalika dahaha, ita kuma ƙasa daga baya sai shimfiɗa ta a ƙarƙashin samman. A nan Sai malamai suke saɓani cewa shin da sammai da ƙasai wanne aka riga halitta? In ka duba cewa banaha rafa samkaha wa sawwaha wa aqsha laylaha wa akhraja duhaha, ya lulluɓe darenta ya bayyana hantsinta, sannan kuma ya zo shimfiɗa ƙasa daga baya ba'ada zalika, zaka ce ai sammai aka riga yi sannan aka yi ƙasa. In ka je suratul Fussilat kuma inda ya ce qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andadan zalika rabbul alamin وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها والأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. In ka duba wannan ayoyin Fussilat zaka ga kaman ƙasa aka fara halitta. A wuraren da ba nan ba zai ce wa laqad khalaqna as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. Mun halicci sammai da ƙasa cikin kwana 6. To a suratul Fussilat ya raba kwana 6 gida uku, cewa ga wanda aka fara, shin za ku kafircewa Allah da ya ƙasa cikin kwana 2 fi yawmaini wa taj'aluna lahu andadan, ku haɗa masa dodanni? Zalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Ya danne ƙasan da manyan duwatsu, ya mata albarka, sannan kuma dukkan abincin da za a buƙata a bayar ƙasar na arziki ya kaddara mata, ya sanya mata a ciki. Wa qaddara fiha aqwataha, jam'u qutin kenan. Wato duk abincin da ɗan adam da dabba zai ci har kiyama ta tsaya, ya kaddara a cikin ƙasar. Lokaci ko yake jira da maciya suna zuwa. Yanzu waɗanda ba haifa ba a duniyan nan, to tukunna ba a ma share gona aka je aka zuba irin da za su ci ba, abincin na nan Allah ya adana shi. Da zai fito mana da shi da haɗama irin namu, da za mu sai mu zuba a suke tun ba a su ba. In suka zo sai su bi layi, an yi hoarding kenan, ya zama ihtikar, sai a yi wato an samu monopoly kenan a ɓoye abincin sai an haife su duk abincin duniya na ɓoye. Sai sun zo iyayen sun bi layi, a ce gonakin ma duk an sai ba gona, ko da aka haife su a duniya an sai gonaki ba su. Amma sai zama wa qaddara fiha aqwataha, kowane generation na mutane za su zo su tadda nasu abincin, su noma su ci su tafi, jikoki su zo su noma su ci su tafi, haka dai har alƙiyama. Fi arba'ati ayyamin, cikin kwana 4. Nan kwana 4 haɗi da kwana 2 farko ne zama kwana 4. Sawa'an lisa'ili. Summa stawa ila sama'i. Ita kuma sama dama Allah ya halicce ta kafin ya maida ta sammai bakwai, ya batta a matsayin kaman wato vapor ne, wato kaman tiriri, wayya dukhanu, tiriri wato kaman hayaki. Faqala laha wa lil ardi ya taw'an aw karhan qalata ataina ta'in. A lokacin sai ya halitti wannan tiriri, ya tsara shi a matsayin sammai, ya mai da shi sammai guda bakwai. Faqada wannan saba sawatin fi yawmaini, a kwana 2. Kaga yadda kwana 6 ta fita. To yanzu wannan a inda a halitta akwai kaza ya fi kaza wahala, ai da sai a ce halittar sammai da ƙasai ya fi ɗan adam da akwai wahalar ba, amma dai halittar su tabbas ya fi ɗan adam girma, ya fi shi ƙarfi, ya fi shi komai. Alayyar annan la allazi khalaqa samawati wal arda, Allah da ya halicci sammai da ƙasai, ƙadirin yana da iko ala an yakhluqa mislahu, ya sake halittar waɗansu kamar su bayan sun mutu sun lalace, ya dawo da su, kowa ya halitta su sababbi, yana da iko haka duka. Wa ja'ala lahum ajalan, ya ajiye musu lokaci da za su rayu a duniya wanda yake da ajali da iyaka, la raiba fi, wanda babu shakka a ciki, shine ranar tashin alƙiyama, hura ƙaho na farko da kowa zai mutu, sannan hurawa na biyu da kowa zai tashi. Wanda duka fi suri fafazi'a man fi samawati wa fil ardi illa man sha Allah. Wa nufika fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, thumma nufika fi ukhra Bi ma'ana nafkhatin ukhra fa idza hum qiyamun yanzuruna. To Allah la raiba fihi ya sa musu ajali waɗanda lokacin da babu shakka ciki za a hura kawo kuma kowa zai da shi. Fa zalimuna, duk da wayannan bayanai filla filla, azzalimuna ay al-kafiruna wal kafiruna hum zalimun. In kana ma azzalimi na gaske ka samu kafiri ka tsaya a wurin. Kafirai azzalumai duk da haka sun yi imani illa kufura, sun zaɓi su kafirci.
قل أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان كفورا.
Qaturan.
قتورا.
ولو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. قل كجا يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لو أنتم تملكون, da kuke mallake da khaza'in rahmatar rabbiya, da kuke mallake da taskoki na Ubangiji na da ke sammai da ƙasai, izan to da haka ne la amsaktum, da kun riƙe kun tare kun hana khashyatal infaq, don tsoron ciyarwa kar ya ƙare. Saboda a ɗabi'ar ɗan adam, wa kana linsanu qaturan, ɗan adam an halicce shi mutum ne mai koro, mai rowa, mai tsanantawa wajen miƙawa, yana da tsanani, bai son cirewa ya miƙa. Innal insana khuliqa halu'an idza massahu sharru jazu'an wa idza massahu alkhairu manu'an illa almusallin. An halicci mutum wato wata halitta ce firgitacciya, ba ta da stability, ba ta da nutsuwa halittar ɗan adam. Sai ya zama yana da yanayi na rashin tabbas, na tsoro. Tsoron yake sawa in sharri ya same shi tsaban firgicewa sai ya ɗauka sharrin ba zai kawo ba, sai ya fi kowa firgita da tsorata da raki, jazu'an. Wai za masa alkhairi, in alkhairi ya same shi kuma manu'an, sai ya ga kamar Allah ba zai ƙara dawo da alkhairi ba, gare ya danke ya kankamo ya riƙe, saboda fargaban in ya fita bai san ranar dawowar kuɗin. To da ku Allah ya bawa ajiyar sammai da ƙasai, da taskokin Allah na sammai da ƙasai suna hannunku, ashe da kun riƙe kun ki ciyarwa don gudun talauci, don gudun kar ku ciyar ya ƙare. Wa kana insanu qaturan, dan adam a ɗabi'arsa mutum ne marowaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yadullahi mal'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yadullahi mal'a la tagiduha nafaqatun sakha'ul layli wan nahar, sakha'ul layli wan nahar, alam tarau annahu منذ أن خلق السماوات والأرض ينفق عليهن. Yana cewa tafin Allah na baiwa cike yake da kyauta, kyauta baya rage abin da yake tafin Allah na baiwa. Ba kwa ganin tun da ya sammai da kasai rugunzumo kyauta yake yi, ba ji ba gani, ba dare ba rana. Duk mai kyauta da rana, in ka zo da daddare za a ce ai an tashi, haka ne, sai dai ku dawo gobe da safe. Haka ake cewa ko ba haka ne? In kuma da daddare ake rabawa, ka zo da safe sai ce ai sai dare ake rabawa, ka dawo da daddare. Amma banda Allah, sahaul laili wan nahar, mai indararo, mai gajimare, mai zubo da kyauta ba dare ba rana, subhanahu wata'ala. Ba ku ga tun da ya sammai da kasai kyauta yake zubowa, yana zuba musu ba tare da ya gaji ba, subhanahu wata'ala. Wa kana linsanu qaturan. Na.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم، فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. يا رسول الله Sallallahu alaihi wasallam, ba kai kadai ne muka aika kafiranka suka ƙi yadda da saƙonka suka ƙaryata ba. Kai haƙuri, kafin kai ma walaqad haqiqa ataina Musa tis'a ayatin. Ba a ba suna ce maka lan numina laka hatta tufajjira lana yanbu'an aw takun laka jannatun min nakhilin aw tusqiya samaka wa anta alaina kisafan aw yakuna laka baytun min zukhrufin, suna ta maka lissafi ba. Duk wannan lissafe lissafe, Fir'auna ma ya kalubalanci Musa inda gaske ne da yake masa awalau kituka bishe mubin qala fati bi in kunta min as-sadiqin, cewa inda gaske shi annabi ne ya kawo mu'jiza baro baro, mu'jizozin su masa shaida shi annabin Allah. Walaqad haqiqa ataina Musa, mun ba Musa tisa ayatin, ayoyi guda tara, bayyinatin bayyanannu. Iz ja'ahu, lokacin da ya zo Fir'auna da mutanensa da wannan ayoyi, maimakon su karɓa su imani, mai suka ce? Faqala lahu fir'aunu inni la'azunnuka ya Musa masuran. Fir'auna ya ce Musa, ni dai ina ganin wato abin nan naka kaman tsafi aka yi maka ka samu wato tawayan hankali. A nan kenan. A cikin suratul Shu'ara da suratul A'raf nan kuma ba Musan yake cewa boka ba, a'a, ba Musan ke cewa an yi masa sihiri ba, a'a, Musan ne boka da yace fati biya qala alayhi tuka bi mubin qala fati bi kunta min sadiq fa alqa asahu fa idha suban mubin wa naza yadahu fa idha bayda'u lin nazirin qala lil mali hawla inna hadha, bai ce la masurun ba, a inna hadha la sahirun alim. Wannan boka ne, bokan ma gogagge, masanin ilimin bokanci. To kaga nan in masuran ya fassaru da itlaqul maf'uli ala al-fa'il, yadda ake itlaqi a kawo ism maf'ulin ana nufin ism fa'il ne. Kaga inni la zumuka ya Musa sahiran, ba masuran ba kenan. Inna hadha la sahirun alim. Idan kuma yadda suke cewa annabawa an musu tsafi ne, ko yadda yake a awar khairun min hadha allazi huwa mahin wala yakadu yubin fasakafa qawmun fada'u, yadda yake rena mutanen sa hankali yace Musa akai wa tsafi, to shi ma haka ne, ya Musa masura. To anan ayoyi guda taran nan malamai suna cewa ayoyin an faɗe su a ayoyi daban-daban cikin Qur'ani. Da farko akwai yadu, shine aya ta farko inda yake wa ma tilka bi yaminika ya Musa, inda yake wa mum yadaka ila janahika takun bayda min ghairi su'in ayatan ukhra. Akwai al'asa, akwai al-yadu. Da farkon dai al'asa ita ce farkon mu'jizarsa, sandan nan wa ma tilka bi yaminika ya Musa ayya asaya atawakkau alaiha wa hushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Musa, menene a hannunka na dama? Allah ke tambayarsa. Allah kuma ba zai tambaya dan ba a sani a ana so shi da kansa ya faɗi ne a hannu. Sai ce ya Ubangiji, sanda ta ce, kuma ita nake dogarawa ina tafiya, in na tsaya ita nake dogarawa, a tawakkau alaiha wa hushu biha ala ganami, ita nake kora dabbobi na da ita nake kiwo, a wani fiya ma'arin ukhra, ina da bukatu da dama da nake da sandan nan. To tunda ya danganta sanda da zatin kansa shi Musa, sai aka ce alqiha, jefar da ita. Yana jefarwa fa iza hiya hayyatun tas'a, sai ga ta zama ta dirkekiyar macijiya tana tafiya. To a wurin sai Allah ya ce masa kuzha wala taka, Musa kama karka ji tsoro. Dalili, ana so a masa training tun daga nan, kada in ya je wajen Fir'auna ya je mata sanda ta zama macijiya, su Fir'auna su gudu, shi ma ya juya ya gudu. To rana kuma sai a rasa waye ya kawo mu'jizar, wa aka tabbatar. Ga tun daga nan Allah ya koya masa, ya masa training. Kuma ilai kuwa hakan aka yi, dan tana zama maciziyar nan, falamma ra'aha ta'tazzu ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib. Da Musa ya ga wani kiyasa ya je mata sanda, ya ga ta girgiza, ta zama ɗirkekiyar macijiya, ta buɗe baki, sai ya juya a guje a fadar Allah fa. Ya juya a guje, ga ranar aka sai ne a nan. Walla mudbiran walam yu'aqib, bai juyowa.
Allah na kiransa, ya Musa aqbil, bai jiyo ba. Wala takhaf, kar ka ji tsoro, bai jiyo ba duk da haka. Sai da yake masa innaka minal aminin, sannan ya jiyo ya dawo. Dalili, in ya ce masa aqbil, ba tabbacin ya jiyo ba za ta masa komai ba. Musa ya jiyo, bai jiyo ba. Wala takhaf, kar ka ji tsoro, rashin jin tsoro ba za ta cinye shi ba. Amma cewa innaka minal aminina, kana cikin amintattu, to ya san aminci yana ga Allah, ba zai faru, da ka sai ya dawo. To da ya zo sai Allah ya ce masa kuza, ka masa dar ka ɗauka. Kuza wala ta khaf, kar ka ji tsoro. Sanu da hasirata kula, kama ka ɗauka, za mu maida ta sanda yadda take. Yana kama ku sai ta zama sanda yadda take da. Kaga an masa training, in ya je jefa gaban Fir'auna sai dai su su gudu, shi ba zai gudu ba, dan ya riga ya gudu sa tun a nan. Wadmum yadaka shine aya ta farko cikin aya ta sa ayatin, an kiyaye. Aya ta biyu, wadmum yadaka ila janahika, ka sa hannunka a cikin wato kafaɗanka, wani waje fije bika cikin aljihunka. A da kuma bai ga amin gaisi, zaka ga da hannun yana kyalli, yana haske, yana haske, yana ɗauke ido, ba tare da wani mummuna abu ne ya samu hannun ba. Min gairi su ayatan ukhra, ay ayatan saniya ba da al-ayatul ula. Sai ya zama ita ce mu'jiza ta biyu bayan na farko na sanda. Mu'jizozi nawa kenan? Biyu a cikin tara. A tara an cire biyu, saura nawa? Bakwai ko? To sai ka zo walaqad akhazna ala fir'auna bisinina, shekarun yunwa da Annabi Musa ya roƙi Allah ya kama Fir'auna da nisa da su, shine aya ta uku a cikin tara da aka faɗa. Ana ji? Shine aya ta uku. Wa nafsin min shekarun yunwa, wa nafsin min as-samarati, tawayan abinci. Sannan fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal ummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat. Kaga aya tara kenan. Alil wal asa walaqad akhadna alaihim bisinina fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal ummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat. Bisinina wa nafsin min as-samarati, ya raba sinina da nafsin min as-samarat a nan. Ta yi akwai abinci, ta yi a samu yunwa daban, ba abincin kwata-kwata a mutu, wannan kenan. Ko kuma bayan nan kuma bayan Allah ya jarabe su da yunwa ba abinci, ya kawo abincin amma bai da auki, a tawaye, wa nafsin min as-samarati. Kaga ayoyi biyu ne daban-daban. Sai dufana, lokacin da suka kafirce, Fir'auna ya ci gaba da kafircinsa, Annabi Musa ya roƙa musu ruwa, ruwa ya malmala Misra gaba ɗaya. Idan suka je ɗiba ruwa su ga ruwa har wuyansu, ba sa iya ɗiba, ba sa iya sha, ba sa iya komai. Amma in ƴar bani Isra'ila ce, ruwan bai wuce ƙorinta ba, suna rayuwarsu lafiya lau. Amma su Fir'auna da mutanensa su kuma ba sa ganin ruwan, a su kuma ruwan ya mamale su duka, su kuma ruwan ya mamaye su. Shine wanda fa dufa ne kenan. Wal jarada, sannan sai bayan nan kuma sai aka jarabe su da fari. Fari suka cika garin ko ina, in ka je ɗiba abinci tukunya ko ina fari, fari akan idanu, a baki, a hanci, a ko ina. Wal ummala, Allah ya jarabe su da ƙwarƙwata ko ina, su yi ta ƙwarƙwatan yaƙi barin su, duk inda suke shi suke fama da shi a jiki da kaya da suturu. Ga su sarakuna, ga su manyan mutane, ga wadata, amma kwarkwati ya ishe su ko'ina. Wadda faɗi, Allah ya jarabe su da kwaɗi, kwaɗi har cikin gida, cikin tukunya, cikin abinci, cikin ko'ina kwaɗi, ba inda su motsa, kwaɗi sun fi mutane yawa. Waddama, daga ba Allah ya jarabe su da jini, da sun ɗebo ruwa sai su ga ya zama jini, komai suka ɗebo jini, komai ya zama jini. Duk Allah ya musu haka dan su dawo hanya. Ayatin mufassalatin, amma duk da haka fasakbaru. Bayan sun yi wa Musa alƙawari, wa qalu ya ayyuhas sahir ud'u lana rabbaka bima ahida indaka innana lamutadun.
Qalu ya Musa ud'u lana rabbaka bima indaka la in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Cewa ka roƙon mana Allah ya yaye mana wannan masifu, mun ma alƙawari da irin matsayin da alƙawarin da kake da shi daga wurin Allah, in dai ya yaye mana wannan masifu to za mu tuba mu bi ka, za mu zama muta duna mu shirya, ko za mu imani da kai. Kuma daman saƙonka kashi biyu ne: na farko mu imani da kai, na biyu a narsil ma'ana bani Isra'il. Qal ji'tukum bi bayyinatin min rabbi fa arsil ma'i bani Isra'il. Ka saka mun dangina bani Isra'ila mu bar ƙasarka mu koma ƙasar Sham. Cewa to za mu yi haka. Falamma kashafna an muriza ila ajalihum balighu, da muka yaye musu wannan masifu zuwa wani ɗan lokaci da aka ce wato za su kai wannan lokaci za a gani za su canja su musulunta ko su musulunta ba, izahum yankusuna, sai ga sun saba alƙawari sun ci gaba da kafircin su. To daga ba fanta kamna minhu, wayannan sune tisa ayati. In ka ja su tsaya ce kazzabu walaqad araynahu ayatina kullaha fakazzaba wa asa. Mun nuna Fir'auna ayoyinmu duka, amma ya ƙaryata ya saba. Fir'auna wane shi bai isa ya ga ayoyin Allah duka ba. Wayansu ayoyin Allah an yi su tun bayan Annabi Adamu ba, waɗansu an yi su tun bayi kakanninsa ba. To iya waɗanda ya gani a wurin Musa guda tara ne. In an ce kullaha, bi ma'ana kullaha ai at-tis'a, guda taran nan su ake nufi gaba ɗaya. In ka ji a suratul Qamar ya ce kazzabu bi ayatina kulliha fa akaznahum akza azizin muqtadir, to yana nufin kulliha guda tara, tisa ayati, ba wai duka ayoyin Allah ba. Yanzu ma ayoyin Allah sun bayyana bayan halakar da Fir'aun da bai zai taɓa ganin su ba har abada. To wannan kenan, shi yasa fassara Qur'ani ke da wahala in ba an bi malaman abun ba. Dan ga can ya ce kazzabu bi ayatina kulliha, Fir'auna da walaqad ja'a fir'auna nuzur kazzabu bi ayatina kulliha fa akaznahum akza azizin muqtadir. Sun gargaɗi ya zo Fir'auna, amma dukkan ayoyin mai ƙaryata ba istisnai. Can ma sun tuƙa walaqad rana ayatina kullaha, mun nuna musu dukkan ayoyin mu, amma ya ƙaryata ya saba. To dukkan yana nufin tisa ayati, wayannan guda tara. Fasal bani Isra'ila, ya Rasulullahi, ka tambayi bani Isra'ila, Yahudawan da kake tare su a Madina, iz ja'ahum, yayin da Annabi Musa ya zo wa Fir'auna da wannan ayoyi. Faqala lahum Fir'aun, sai Fir'auna ya ce masa inni la azunnuka ya Musa masuran. Tunda da ya zo masa da sanan da farko ya ce Allah ya aiko shi, sai a fatiha Fir'auna su bil alif an sun ba bani Isra'il ala alam rabbika fina walida, ya ce ba nan kai kana yaro ƙarami, wala bisa fina min umrika sinin, ka zauna tare da mu wato wani lokaci cikin shekarunka, wa fa'alta fa'alta kallati fa'alta wa anta min al-kafirin, ka aikata aika aikan da kai ma ka san ka aikata. Fa'alta fa'alta kallati fa'alta, ka aikata aika aikan nan wanda kai ma ka san lokaci wanda a lokacin da ka aikata, wa anta min al-kafirin, lokacin kana cikin masu butulci. Yana nufin wai kisan kai da Annabi Musa ya kan kuskure, sai ya ce fa'altuwa izan wa ana min ad-dallin. To a taƙaice da aka nuna masa ayoyin sai ya ce, da ya ce a nuna masa aya, maimakon da ya gani sai ya ce inna haza la sahirun mubin yuridu an yuziyakum min ardikum bisiri fa ma za ta'murun. Kafin ya bari mutanen Misra su yanke wa kansu shawara su imani ko karsu, sai ya yi amfani da dama, wato ba su da tunani nasu sai nashi. Ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Ba ku da gani sai abin da na gani, kuma sannan ba zan shirya da ku sai hanya madaidaiciya, ba ku da naku ra'ayi. Sai ya ce wannan ai boka ne kawai mai tsafi bayyananne. In kuma nan masuran yana nufin wanda aka yi wa bokanci wai hankali zai tafi, amma siyakin da ya bayyana a sauran surori ya fi ma'ana da sahirin ɗin, wato boka wanda tun da ce ina zana sahirun alim a wasu wurare da ya ga ayoyi.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. قال sai Annabi Musa ce laqad alimta. Dukkan malaman ƙira'a suna biyawa laqad alimta da fataha akan ta, in banda Kisa'i cikin fitattun malamai shi ke biya laqad alimtu ana, wato Musa ke cewa laqad alimtu, ba wai kai Fir'auna laqad alimta ba. Ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Ka san cewa wato ma anzala haula'i, ba wanda ya saukar da waɗannan wato ayoyi mu'jizozi illa rabbus samawati wal ardi, sai ubangijin samai da kasai ya saukar da su basaira ai da la'ila, wato hujjoji bayyanannu da suke nuni suke ishara ga kudurar Allah da ikonsa da isansa cewa shi ya aiko ni. To in ka ce laqad alimtu, wato kaman Musan da Fir'auna ya tuhuma da tsafi masuran ya ce a'a, da ilimi na na san abin da nake yi, na san cewa waɗannan mu'jizozi Allah ne ya saukar da su, ba wanda ya saukar da su face ubangijin sammai da ƙasai, don su yi ishara su yi nuni filla filla su nuna cewa ƙudurar Allah da ikonsa cewa shi ya aiko ni. Idan kuma laqad alimta ne, Fir'auna ka riga ka sani a kokon zuciyanka cewa waɗannan mu'jizozin gaskiya ne, Allah ne ya saukar. Nan kuma sai a fassara su da ayat suratul Namli, wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Da Fir'auna da mutanensa, Allah ya ce suna musun wato Annabi Musa da ayoyin da ya zo musu da su ne bayan zuciyarsu ta yi yaƙini da gaske Allah ne ya aiko Musa. Suna yi ne kawai zulman don zalunci wa uluwan da girman kai. Da kana ta ba zala haula illa rabb, ka riga ka san cewa ba wanda ya saukar da wannan mu'jizozi illa rabbus samawati, sai ubangijin samai wa ardi da kasai, basaira, ya saukar da su a matsayin dalilai hujjoji bayyanannu akan ikonsa da kuma shaida cewa ni annabinsa ne. Wa inni, ni kuma daga ɓangare na la'azunnuka, in dai ka ci karɓan wannan to ina zaton ko in ce tabbas in dai baka karɓa ba ya Fir'aunu, ya kai Fir'auna, za ka zama masburan halakakke, za ka zama wanda halaka za ta sauka mu.
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
أراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. A ƙarshen lamari ba an yi ta wa'azi bai karɓa ba, an yi an yaƙi karɓa. Annabi Musa da wa'azi bai karɓa ba sai masa mummuna Allah. Rabbana innaka ataka fi وله زينة وأموال في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. Cewa Allah kai ka ba Fir'auna dukiya da mulki yake jin ɗagawa yana ci gaba da abin da yake na girman kai, gashi shekaru da yawa ina masa wa'azi ya ƙi karɓa. Allah tun da ya zaɓi kafircin, Allah ka shafe dukiyarsa da na mutanensa, ka ƙarfafa zuciyarsa tun da ya zaɓi kafircin kar ma ya imanin kwata-kwata, hatta ya rawar azaba da har sai ya ga azaba kuru-kuru lokacin da imani ba zai masa amfani ba. Allah ya ce to mun karɓi addu'an kai da ɗan uwanka Haruna, ujiban da'watu kuma fasaki ma ku tsaya kan hanya daidai. To a ƙarshe wajawazna bani Isra'ila al-bahr fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa cewa anisri bi ibadi laylan innakum muttaba'un wa wala lam ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wa la takhsha. Sai Allah ya wa Annabi Musa wayi cewa ya ɗibi bani Isra'ila cikin dare su bar Fir'auna garinsa na Misra su ƙaura. To kafin su tafi sai ya zama Allah da ikonsa an yi naman tarko bani wa Kibɗawan Misra da Fir'auna. Me naman tarko? Su bani Isra'ila matansu sun ari kayan ƙarau na kwalliya na gwalagwalai daga Kibɗawa, sun ce suna da biki. Matansu kenan suka karɓa wajen matan Kibɗawa. Saboda suka ji za su ƙaura sai suka ce bari su bi su. Da suka bi su nan, Fir'auna kuma da ya ji sun fita Sai ya fara kamfen sojojinsa su fito a bi waɗannan, inna haula ila shirzimatun qalilun wa innahum lana laghaizun wa inna la jami'un hazirun fa akhrajnahum min jannatin wa uyun. Sai ya fito da soja, su Bani Isra'ila ba su wuce mutum 600,000 ba a lokacin. Fir'auna ya biyo su da sojan 1,600,000. Kaga kuwa duk inda aka kara ko da miliyan 1 ne da 600,000, ai sai dai wani labari. Barantana 1,600,000 suke pursuing mutum 600,000. Nan 600 na Bani Isra'ila fa ba mayaka ba ne duka, da matansu da ƴaƴansu da jarirai da masu shan nono ne mutum 600,000. Wayannan kuma sojoji ne mayaka guda 1,600,000. Kuma ga makamai isassu ga komai. Shine fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim kazalika wa awrasna bani Isra'il fa atba'u mushriqin. Sun fito cikin dare, su wannan suka biyo su da asuba. Alisu bi ibadi laylan, dama in ka ji sara to tafiyar dare ce, ko ba ce laylan ba. In ya ce anisu bi ibadi laylan ya zama takidi ne. Innakum muttaba'una, za a bi ku. Allah ya ga Musa, Fir'auna zai bi ku. Da suka fito suka je, falamma tara aljam'ani, da suka zo bakin ruwa su tsallaka, sai ga Fir'auna da soja 1,600,000 a bayansu. Gaba kuma ga katon kogi, in sun shiga ma zai iya haɗe su dukan su 600,000. Ina mafita? Qala ashabu Musa inna lamudrakuna. Suka ce yau kan fashi kenan, ƙarfin mu ya ƙare, an riske mu, an cin mana. Inna lamudrakun. Allah kuma ya ce wa Musa la takafu darakan. Ba sun ce inna lamudrakuna ba? Sai Allah ya ce Musa la takhafu darakan wala takhsha. Kar ka ji tsoron cimma, ba za su iya cimma ba, ba su imma ba. Suna iya isuwa wurin, amma ba da suka iya da kai da mutanen. Musa ce kalla inna ma'i rabbi sayadin, ko kusa ina tare da Ubangiji na, shi zai shirye ni. Sai Allah ya wa Annabi Musa wahayi, anadrib bi asakal bahara, ka daki kogin nan da sandanka, fanfalaka fakana kullu firqin ka qawdil azim. Ya daki kogin da koginsa, sai take kogin ya buɗe hanyoyi guda 12. Sai ya buɗe hanyoyi guda 12 iya adadin 'ya'yan Bani Isra'ila. Fadrulun ɗariƙan filbari ya basan busasshe, sai ruwan ya daskare zama kaman ƙanƙara. Suna takawa kai, kuma aka musu wundoji. Daman ƙabilu 12 ne, jikokin Annabi Yusuf ne da 'ya'yansa guda da ƴan uwansa 11, nawa kenan? 12. Da haka kowanne sun san 'ya'yan gidansu. In an zo shiga, 'ya'yan Lawi nan, 'ya'yan Shankuna nan, 'ya'yan Yahuza nan, 'ya'yan waye, 'ya'yan Yusuf, 'ya'yan Bunyamin, 'ya'yan har dai 'ya'ya 12 suna kuma suna ganin juna ta windo. Wato da aka tashi ruwan da ya bushe ya musu katangu hanyoyi guda 12, aka musu windoji, suna sukuwa akan dawakan suna ganin juna har suka tsallake kogin ba su niƙe ba. Wa isfaraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa agraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Ku tuna lokacin da muka tsallake kogi da su ku. Wajawazna bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aunu wa junudu baghyan wa adwa. Mun tsallaka Bani Isra'ila, mun tsallaka da su kogi ba su nutse ba, ko takalma ɗaya, kafa ɗaya a cikin mutum 600 nan ba wanda takalminsa ya ɓata ba, wai mutum ɗaya ba, takalmi. Haka suka tsallaka. Da suka tsallaka ruwa, suna ɗaya gefe na ruwa, Fir'auna kuma ya iso. Da Fir'auna ya zo da jama'ansa, sai kogi ya dare, sai sojin suka fara, kaga kogi ma san girman sarki. Shi kuma dokin Fir'auna, ana ji dokin shi, ka'idan doki da dabbobi su suna ganin mala'iku, mu ba ma ganin su. Su ma dan Allah bai ba su harshen magana ba, sai zai kwaye musu ido. Mu kuma ya san wataƙila da magulmata a cikin mu, inda za mu gani ba za mu shiru ba, shi yasa sai ya sa mana hijabi. Amma da ke dabbobi ba su ga kowa ba sai su isu, sai Allah ya kwaye musu, ko su ba su da hisabi a lahira, sai ya kwaye musu ido, su suna ganin mala'iku. So dokin Fir'auna shi ya ga mala'ika Jibrilu alaihi salam, ya kuma ga godiyar da Jibrilu ya zo a kanta. Jibrilu ya zo da siffar mutum akan godiya, Ya zo da dokin ya ga ruwa ya buɗe, sai ya ja da baya. Fir'auna ya yi da shi ya ja da baya yake. Sai da Jibril ya zo a kan godiya ya wuce gaba, shi kuma dokin ya bi godiyar. Da ya bi godiyar, sai godiyar ya ja shi, sai aka shiga ruwa. Sai da suka gama shiga mutum 1,600,000 suka gama shiga, sannan ruwan ya haɗe su. Jama'a, wannan Allah na shekara 5,000 da suka wuce ba shine Allah yau, ba wani sabon Allah ba ne. Yau in aka ce akwai jiragen ruwa da suke shirin yakan ƙasashen musulmi suna kan teku, na ƙasashe wanda suka fi kowa ƙarfi a duniya, wanda in ƙarfin fir'aunan jiya shine ƙarfinsu na yau, haka ne ko ba haka ba ne? Suna kan teku suna barazana ma ƙasashen musulmi. Allahn da ya buɗe kogin nan ya nutsar da fir'auna fa har yau shine Allah, kuma ikon nan nasa na nan. Mu kuma raunin nan namu yana kama da raunin bani Isra'ila a jiya, su kuma ƙarfinsu yana kama da ƙarfin fir'auna a jiya. An yaga ko ba yi ba? Yadda fir'auna ke takaman ba wanda ya kai shi ƙarfi, su ma wayannan masu jirage masu yaƙan musulmi da musulmi ba wanda ya kai su ƙarfi, ko akwai? To kaga an kwata daidai wa daidai ke. Da haka a lokacin da muke jajanta wa kanmu da ƴan uwan musulmai da ake shirin kai musu ayi, lisanul halin mu na kuka inna lamudrakuna, lisanul halin manzon Allah na cewa qala kalla inna ma'i rabbi sayahdi. A daidai lokacin da muka zama miskinai, ga mu za a halaka mu, jiragen ruwan mayaka na arna na duniya ya sun zo sun kewaye kan teku, suna nan suna shirin kai wa ƙasar musulmi hari kamar yadda suka kai wasu ƙasashe a baya. Mu kuma ga mu ne miskinan kamar miskinan bani Isra'ilan da Allah ya tseratar. Yau mu Allah ya gadarwa wannan bargon nasu, su wancan bargon girman kai na Fir'auna su Allah ya gadarwa. An kwata kenan ko ba kwata ba? Kuma Allah jiya shine Allah yau. To yadda muke ihu wayyo ya Rasulullah inna lamudrakuna, an kwacin mana ya Rasulullah, insha Allah lisanin halin sa yana gaya mana qala kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Allah da ya fitar da waɗancan muna roƙon mu Allah ya fitar da mu, ya kwaci al'umma musulmi duk inda suke da ake shirin kai musu hari, Allah ya ƙwace su albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa agraqnahu, sai muka halakar da shi wa man ma'ahu, da wanda suke tare da shi jami'an gaba ɗaya, duka soja 1,600,000 nan ya halaka.
وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
Wa qulna min ba'dihi li bani isra'ila uskunu al-ard fa iza jaa wa'du al-akhirati ji'na bikum lafifa. Wa qulna, sai muka ce min ba'dihi, a min ba'di halaki fir'aun, li bani isra'ila uskunu al-ard, muka ga bani isra'ila cewa ku zauna mun gadar muku, wa aurasnal qaumal lazina kanu yustad'afuna mashariqal ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasnu fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Cewa a mun gadar wa mutanen da aka rena. Dan Allah yau akwai wanda aka rena kawo musulmi? Sifar bata yi da ba. Bai ce ba wa aurasna bani, a'a, wa aurasna allazina kanu yustad'afuna, waɗanda aka gama renawa, aka ɗauka ba su da kowa, za a tattaka su a kakkashe su ba komai. Da Allah wannan sifa bata cika ba? Ina aka gadar musu? Masharikal ardi wa magharibaha allati barakna fiha, gabashin ƙasa da yammacin ta, wato Sham kenan da Misra a wancan lokaci. Aka gadar wa bani Isra'ila, aka halaka Fir'auna. Kamar mun tambaya sai ya ce wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'il, alƙawarin da Allah ya wa nuridu an namunna ala allazina su'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Wannan alƙawari a ran nan muka cika wannan kalma ta alƙawari ta gaskiya, kalma mai kyau na albishir ma bani Isra'ila. Bima za? Bima sabaru. Ashe kaga mu sharadin da ya kamata mu cika kenan, mu zama muna da haƙuri. Haƙuri me? Haƙuri wajen biyayya wa Allah. Haƙuri wajen me? Haƙuri wajen barin saƙon Allah. To wannan haƙurin duk inda kaga an kashe mu a duniya an ƙarar da mu, wannan haƙurin muka rasa.
Mu fa ba haƙurin azaba irin su Bilalu ba ne, ba haƙurin a zuba mana wuta irin su Ammaru ba ne, sun su hadis. A'a, mu haƙura mu bi Allah, mu haƙura mu bar saƙonsa. Wannan kawai aka nema wajen wannan al'umma ta gaza a wurin. Al'ummar ba kuma wuta ake zuwa mata, aka ce ta haƙura, ta haƙura. Mu kuma ba a ma zuba wutan sai in ba mu biyayya wa Allah ba. Ko su kuma bin Bilal suna cikin biyayya wa Allah ne, su Ammaru, su Suhaibu, Musulmai Arrumi, amma an ran maka ke zuba musu wuta. Mu kuma fa da za mu bi Allah mu bar saƙonsa, ko wutar da ake zuba wa waɗansu ƙasashen musulmi, wallahi ba zai zubu ba, ba zai zubu ba. Sai na Umar, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da aka ci Farisa, da kwamandan ya zo ya turo masa albishir an ci daular Farisa, sai ya tambayi ɗan saƙon ƙarfe nawa, lokacin ba agogo, ya ce a wani lokaci kuka fara yaƙi? Ya ce ranka ya daɗe, mun fara karawa da su daidai hudowar alfijir, daidai hudowar rana. Sai yaushe kuka yi nasara? Ya ce ranka ya daɗe, wallahi ba mu muka gama da mutanen nan ba sai da rana ta faɗi. Umar ya fashe da kuka, ya yi ta kuka, ya yi ta kuka, ya jiƙa gemunsa da ƙwal. Aka ce amirul mu'minin, ranar farin ciki kana kuka? Ce dole ne kuka. Aka ce me yasa? Ya ce wallahi ƙarya ƙarya take yi ta tsaya a gaban gaskiya har tun safe har yamma, ƙarya take, ba ta isa. Ƙarya ƙarya take, ba ta isa ta wanzu a gaban gaskiya tun safe har almuru ba, wallahi ba ta isa ba. Duk yadda aka yi, abin da ya sa har aka wuni, suka wuni ba su ci yaƙi ba, ko wani laifi na aikatawa Allah, ko kuma wani laifi ku kuka aikatawa Allah ya sa aka wuni har almuru sai da yamma sannan aka ci yaƙi. Jama'a, daular da ta shekarar 1000 fa an kasa rusa ta ne, wai an rusa ta a wuni ɗaya, wai duk da aka wai don an saɓi Allah ne aka wuni. Yanzu daulolin da ke mana barazana ba wacce suka wuce shekara 200 da yan kai, 300, ba wanda aka shekara 200 ka same su. Amma ka gani, ya ce aka ce, ya ce dama, in ji Umaru, ya ce mu muna samun nasara ne mu musulmi ta hanyar yawan biyayyenmu da Allah da ƙarancin saƙonsa da kuma yawan saƙon kafirai, da shi Allah yake ba mu nasara. An kiyaye, ba da yawan iyawa ko technology ko a'a, yawan biyayyenmu ma Allah da yawan da ƙarancin saƙonmu, su kuma da yawan saƙonsu ga Allah, da shi Allah yake ba mu nasara. Da zarar mu da su mun yi daidai a saƙo, to nasara na wanda ya fi ƙarfi ne, na wanda ya fi ƙarfi ne. An kiyaye da kyau. Kana iya tambaya don me suka ci mu a ƙasa kaza, suka yaƙe mu a ƙasa kaza, suka yi nasara wuri kaza? Saboda yau ba saƙon da suke aikatawa ba mu aikata. Ko akwai? Akwai? To nasara ya zama nawa? Na wanda ya fi ƙarfi. Daman makaman nasararmu ƙarancin saƙonmu, yawan saƙonsu. Da zarar mun yi daidai a saƙo, ko muna musulmai, to nasara fa na wanda ya fi ƙarfi ne. Wannan shi ne, in dai a duniya ne, nasara a duniya kan na wanda ya fi ƙarfi. Shi yasa sai ka ji ya ce inna lanansuru rusulana. Bai taɓa cewa wai a'a, in ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina, duk Qur'ani ba wa kana haqqan alaina nasrul muslimina, sai dai mu'minina. In kuma kaga ka ji an ce mu'minina, to ba su da sako da yawa, suna da aikin alheri da yawa. Amma in kace musulmina, to komai ma suna iya aikata tunda musulmai ne. Walan yaj'al Allahu lil kafirina, bai ce alal muslimina ba, alal mu'minina sabila. Allah ba zai taɓa ba wa kafirai dama da nasara akan muminai ba, ba akan musulmai ba. Kan musulmai kan zai yi in suna samu. To wannan shine halin da al'umma ta samu ciki. In tana so ta gyara, yafi komai sauƙi. Kowa daga ƙashin kansa inda yake bi dokokin Allah, kuma abin da Allah ya ce ya bari ya bari. Ko da percentage ne ya hau na biyayya wa Allah, percentage na saƙon ƙasa, na saƙon Allah yayi ƙasa, ba za mu zama masu ne ba. Amma da zaran yayi ƙasa, ya zama zunubanmu sun yi kaɗan. Uwar ma ai ce ba sa sako ba, ca yayi ƙarancin saƙonmu da yawan saƙon maƙiyanmu. To wannan shine a fa'agarna wa man ma'ahu jami'an, sai Allah ya raka Fir'auna da mutanensa gabaki ɗaya. To kaga raunin ne da haƙuri ya ba su, da Allahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yu'minun.
Mun mai da su shugabanni ne bani Isra'ila a bayan ƙasa a wancan lokaci don sun yi haƙuri, sun yi imani da Allah. To yanzu ko idan ba a samu mutane sun yi haƙuri ba, to ba za a samu wannan nasara.
Assalamu alaikum. Akramakallah, wani yana tambaya ne, ya ce ya ji wani malami ya ce fitar da maziyi ko maniyi baya karya azumi, bai sa a yi kafara. Shi ne yake so a yi mushi ƙarin bayani don a yi bayani ga jama'a.
Wato mas'ala ce khilafiyya, kamar yadda zo cikin littafin Risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, mutumin da ya fidda maziyi zai biya azumi ɗaya. A in tamada wa amna, in ya ci gaba ko da wasanni har mani ya zuba, to zai biya azumin kuma zai kafara. Wannan shine yake a mazhaban mu ta Malikiya ra'ayin da yafi zama rinjaye, kuma haka malaman mu ke bada fatawa da shi, saboda duk abin da ya shafi sha'awa ko kusa da wurin ba a so, saboda nassin da yake wala taqrabu az-zina. Kusa kowa dole ya gama zai kuma an matso kusa da yawa, ya wuce kusa ma an ji ana aikata. To wannan shine abin da yake akwai. In mazi ne ɗaya zai biya, amma in ya ci gaba ya mani, ya zubar da mani, to zai biya guda ɗaya ko zai kafara. Wallahu a'lam.
Akramakallah, sai wannan ya ce ya fara yi alwala ne, ya kai kurkuren baki, sai rihi ya kubuce masa. Shin zai dawo ya sake daga farko ne ko zai ci gaba tun da alwala
Zai koma da alwalansa daga farko, kamar da bai fara alwala ba. Sai wa kuma?
Akarkabala, sai wannan wani Malam Abubakar mai kayan koli daga nan kasuwan Bacci ya ce shekaru da dama da suka wuce ya ji shehi a tafsirinsa yana addu'a Allah ya kawo arziki a Najeriya da Arewa baki ɗaya. Kuma yake cewa duk ƙasan da ba ta da gaɓar ruwa to tana da matsakaicin tattalin arziki. Saboda haka yake addu'a Allah ya kawo mana gaɓar ruwa a Najeriya da man fetur. To Allah ya anshi addu'a, an samu man fetur a Bauchi. Ya ce da Allah yana son ku ci gaba da irin wannan addu'a, musamman kira ga shugabanninmu, don akwai gwamnati da ta fara kawo ruwa, don a ci gaba da haɓaka wannan abin.
To kamar yadda shi ya kira, mu ma muna kira cewa a jawo mutane abin da zai ja musu arziki, a jawo bakin teku wanda aka kawo shi Baro a Lokoja, a samu a kammala wannan aiki, saboda wannan al'umma watakila wannan zai kawo kasuwanci da motsawan tattalin arziki da juyuwan kuɗi hannun jama'a, har ta'addancin ma ya zama ba zai samu wurin zama ba. Saboda in arziki ya yawa cikin mutane, to babu talaucin da zai sa mutum ya kaskantar da kansa yana sace wani, yana cewa a biya shi. Al'umma zai zama al'umma ce nitsatsiya, tana cikin hayyacinta, ba za ta bari a riƙa mata kaskancin da ake mata yanzu ba. Tabbas al'umma ba ta zama halin da muke ciki a yanzu in ba talauci da jahilci ya mata yawa. Wannan abubuwa guda biyu kullum su ne manyan illoli. Muna addu'a kamar yadda Maulana Shehu ya mana, albarkacinsa Allah ya karɓa, Allah ya kawo mana lokacin da za a jawo tekun nan, a kawo shi Baro, a kawo shi Lokoja.
Amin.
Kuma arziki kan dama yana kwance a bayan ƙasa a nan arewacin Najeriya, ana da shi da muna fata Allah ya ƙara albarka.
Amin. Sha addu'a.
Allah ya mana gafara.
Amin.
Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamu da malamu. Allah ya saka shi mu da alheri.
Amin.
Allah ya ji kan musulmi maza da wata rayu da mutu, albarka sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatu wa bukatu ya musulmi, albarka sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ya sanar da mu lafiya a Najeriya.
Amin.
Ya kiyaye mana ƙasar mu Najeriya, ya sa a zauna lafiya.
Amin.
Albarka sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim.
Fatiha da Salatul Fatiha.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan sa cikin zaɓen da dalilin. Amin.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Amin.
Alhamdulillah.